Jama'ar mu, barkakku da yau, barkakku da wannan lokaci da muke cikinsa. Wato yau muna daren Alhamis. Mun shiga dare na Alhamis, ƙarfe 1 daidai da minti 2 nake yin wannan bidiyon. A yanzu mun ka ƙare yin like dangance da wato ta'addanci na 'yan wanda ake yi, abin da ya shafi garin Abala Filinge, Abala Tillabéri. To, mun yi doguwar hira dangance da abin da ya shafi wannan yankin. Abin da mun ka tattauna a kai shine ta ya ne ikuna na Abala, idan 'yan ƙauyuka sun ka kiranye su, an ka ce musu wato ga mutane can sun zo su amshi gyangali, amma su ikunan ba su tahiya, ikunan ba su tahiya. Sai su tai su amshi gyangali, sai zuwa nan da kwana 3 sai ikunan su tahi. Saboda haka muke kira da babban murya zuwa da shugaban ƙasanmu na Nijar, wato Abdurrahman Tchiani mai albarka. Lalle ya san talakawa da ke cikin daji ga irin uƙubar da suke gani, ga kuma irin mulkin mallakar da wato hukumomi waɗanda suke riƙe da wato yanki da sassa na kuma Tillabéri gaba ɗayanta. Saboda wanga abu, inda ba a kiranyi iko ne ba, da sai a ce ba a kiranya ba. Amma wanga abu mutane da dama sun ce sun kiranyi iko, ikon ya ƙi tahiya sai kwanan da kwana 3. Ka diba masafa ta tsakanin Abala da Intishlhoi da kuma Badak da kuma Ishkimit da kuma Waila da kuma Nkomo, Sama-Sammai, Hamba, Tansilai, sannan kuma mu yo batun Badandam, wato zuwa Dogon Tafki da kuma gashi nan sunan garin ga Inizan da kuma sunan garin ga na in kama gabasi kudancin Abala, akwai sunan garin ga, gashi sunan ga Intikilatan. Nan kuma can zuwa gaba akwai su Katsura, akwai su Fartal, akwai su sunan garin ga, akwai su Shuhurum, akwai su gashi nan dai garuruwa akwai su nan. Duk cikin waɗanga ƙauyuka ana zuwa ana amsa gyangali cikinsu. Musamman ma shekaran jiya cikin azumin can nama na Intishlhoi an tai an amsa. Kuma har yanzu ma suna kan amsa, suna cewa su ne ma da kansu da yin kira su ce suna nan zoke amsa gyangali. A aje musu gyangali kafin suka zakkuwa su iske gyangalin su wati. Yi wannan magana ina yin ta ne saboda me yasa da in shugaban ƙasarmu bai jiya ba, to yau wannan bidiyon mun hidda shi free falo ta yadda gwamnatinmu zai ji wato irin kukan talakawa. Lallai ƙauyuka na cikin Abala, ban ce maka Abala suna cikin wannan garin Abala, Abala gari, amma ƙauyukan garin Abala, ƙauyukan garin Abala. Tunda yau ni nan da nike matsayin da nike, wallahi duk yankin da yake da matsala inda cikin Nijar ne, ina nan wanga gari, wallahi ina iya kamo maka shi free falo, kawo ma shi ga wajen da yake da matsala cikin Tiliberin ma, ga wajen da group group na 'yan ta'adda shike. To amma me yasa? Saboda ko an faɗa ma gwamnatocinmu ko kuma an faɗa ma ikunanmu waɗanda suke riƙe da jihohinmu, sai kaga ba za su ɗauki mataki ba. Sannan kuma ni zan yi wata magana wadda yanzu magana ce wadda mu za mu Sa hankali mu tantance a kai. Shin talakawa ya cewa suna kiran ikuna, ikunan madadin su tahi, madadin ikunan nan su tahi, wato su tahi su kai ma talakawa ɗoki, amma ikunan ba su zuwa kai ma talakawa ɗoki. Asali ma sai ka ga su 'yan ta'addan ne, su ne da zuwa wato su tai su sa voice da mutum ya yi ko kuma kiran da ya yi, su sa mai sautin muryar shi su ce mai kai ne ka yi ko ba kai ne ba, sai ce shi ne. Shi kenan sai su yi mai duk abin da sun ka ga dama, ko su kashe shi ko kuma su ba shi kashi. Shekaran jiya ma kwanakin can sun tai garin Ishkimit sun ka ba wani tsoho kashi da hurhurar shi, suka ba shi kashi gaban iyalan shi, gaban ɗiyan shi, gaban jikokin shi, suka ba shi kashi. Wannan kuma ina kira ne da gwamnatinmu na yanzu mai ci yanzu, wadda mu muna ikirarin ta zo ne domin talakawan Nijar, ta zo ne domin 'yan ƙasar Nijar, ta dubi wannan al'amarin. Garin Ishkimit babu waɗanda a cikin shi in ba Kurfayawa ba, wato Kurfayawan garin Abala, garin Filinge gaba ɗayanta. Kowa ya sani da askarsu 12, kuma su ne waɗannan mutanen ka ce kai ba Kurfaye ne ake zuwa a ta kashe su, a ba su kashi. Ana ba tsoho lattizo gaban ɗiyan shi, ana ba shi kashi. Dukkan wani mai jin kishi na Nijar ya kamata ya mai da hankalin shi a kai. Yau wannan tsohon yana da iyali, yana da ɗiya. Cikin iyalin shi an ka tai an ka kama shi, an ka ba shi kashi. An ka ba shi kashi. To yanzu mu yanzu ga assignment ma wanda zan sa. Yanzu ni mutanen da nake zargin suna watsa sirrukan wato Nijar, ikunan Nijar, ko kuma suna watsa, suna ba 'yan ta'adda sirrukan talakawa. Ina sa layin Airtel yana ɗaya daga ciki, saboda layin Airtel duk abin da kake yi yana ji kuma shina gani. Kuma layin Airtel ba ɗan Nijar ne ba, ɗan Faransa ne, kamfanin Faransa ne. To kenan kaga Faransa ita da ke yi muna, wato muke zarginta da ƙirƙira muna ta'addanci. To ita ma muna sa zargin layin Airtel. Bancin layin Airtel sai masu gari da kuma ikunan da ake kai ma ƙara. Waɗanda ake kai ma ƙara bai wuce kamar irin su préfet ba, kamar irin su maire, kamar irin su district mayor. Duka waɗanga suna ɗaya daga cikin mutanen da ya kamata a bincike su. Saboda me yasa? Saboda mu abin da muke tunani, idan talaka zai iya kiran wato gwamnatin Nijar, zai iya kiran ikuna, ikunan ba su kai mai tallafi ba. Da Allah me za mu sa tunaninmu? Me za mu ce? Za mu ce ikunan suna tare da 'yan ta'adda ne, ko kuma za mu ce 'yan ta'addan suna tare da ikuna? Menene dukkan wani mai hankali zai dubi maganar gatawa ya san tabbas wagga gaskiya ce. Saboda me yasa ni ce haka? Saboda yau talakawa sun kiranyi ikuna, ikuna sun ƙi su tahi. To suwa ne ake tunanin suke da hannu dumu-dumu cikin wanga ta'addanci? Ana zuwa cikin ƙauyuka, ɗa abin da sun katar da a zuwa a amshewa, ana cewa sai sun ba da gyangali. Ana zuwa ana abin ga bisashe. Yanzu Nijar sun yi kusan ƙarewa, saboda dukkan cikin Nijar bisashe ne yanzu ake su daɗi sun kai sarwa abubuwan da ake arzikin Nijar wanda yake da albarka cikin Nijar, kiwo ne da kuma noma. Yau gashi to an zo an hana ma talakawa yin kiwo, an hana musu yin kiwo dai ma. Da duk wanda da kiwo shi ya ɗiba kuɗi kuma shi ya ba 'yan ta'adda suna zuwa suna zakkuwa suna ce musu su ba su gyangali. To ka san wannan kiwon ragagge ne. A nan ni zo ƙarshen wannan bidiyon, sai dai zuwa nan da gaba don mun sake hiddo